Na sanya ‘ya'yanta kan hanya. Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce. Wata uwa na sanya ‘ya'ya abin kunya. Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce. Akwai uwa mai sanya ‘ya'ya su yau jinya. Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce. Wace iri ce wannan waza ya ban amsa? Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce. Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce. Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce. Wata uwa na sanya ‘ya'yanta kan hanya. Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce. Wata uwa na sanya ‘ya'ya abin kunya. Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce. Akwai uwa mai sanya ‘ya'ya su yau jinya. Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce. Wata
Salamu alaikum. Harisu, ba na gaya maka cewa ba na son ka ƙara zuwa gidan nan ba? Ko bangon gidan nan ba na son ka zo ka taɓa ba? Me ya kawo ka?
Na kwana, Umma.
Da ban kwana ba ka gani? Ba na gaya maka, ba na son ganin ka, ba na son ganin ka. Me ake da ɗa fakiri?
Umma, gaskiya gani ne ba zan iya ba. A matsayinki na mahaifiyata, wadda kika haife ni, kika sha wahalar ɗaukata a cikinki har wata 9. Kika ci kashi na, kika sha fitsari na. Sannan kika hana kanki bacci duk dan saboda kika cewa na samu jin daɗi. Sai na ga bai kyautata a ce ina zaune ban zo ina gaida ke ba. Abin da ya sa kenan nake zuwa gaida ke. Abin da nake roƙo a gurinki Umma, ko da ba zan samu fara'a ki ba, dan Allah ki taimake ni aƙalla ko amsawar ki ne daga samu.
Ba na son gaisuwanka. Ka riƙe gaisuwanka. Haba.
Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce. Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce.
Ki haƙuri Umma.
Wata uwa na sanya ‘ya'yanta kan
Ga wannan.
Harisu!
hanya. Wata
Ka gani kama da wanda zaka ɗauki ₦20 ka bani? To talauci na bai kai nan ba. Kana ji ku na fi ƙarfin ₦20. Ni da za ka taimaka min ma idan ka ganni a hanya ka wuce in wuce. Kar ka ma yi min magana. Na fi ƙarfin wannan ₦20 ɗinka. Me ake da ɗa fakiri? Me zan yi da wannan 20 ɗin? Ɗauki wannan 20 ɗin ka fita kan ranka ya ɓaci. Ba na son ganin ka, ba na son kuɗinka.
Wata uwa, wata
Ni da za ka taimaka min dan Allah dan Annabi. Idan ka ganni ka wuce in wuce. Kar ma ka zo gidan nan ka ce ka sani. In mun a haɗa a hanya ma ringa gaisawa dan Allah. Roƙon arziki nake. In mun haɗa a hanya mu dinga gaisawa. Kar ka dinga zuwa nan.
Wata uwa, wata uwa ce. Akwai uwa mai sanya ‘ya'ya su
Haba! Ka dame ni, ka dame ni, ka dame ni. Me zan yi da ₦20? Wai ɗana na ciki na ya kama ₦20. Allah wadan kamar ya sa ni yi kuka.
Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce. Ah.
Ah, Aminu.
Harisu.
Ya barka da. An ce ka je nema na.
Eh, ka ji aike na kenan.
Eh ƙwarai, ina ji dama na san zancen. Shi yasa na zo. Mota ɗaya aka kawo ko rabi?
A wannan karin mota ɗaya ne. Sai dai amma kuma ina son a datsa shi ƙanana ƙanana ne.
Ba damuwa.
Ka je ka fara. In so zan zo in same ka a wajen. To insha Allah. Sai na zo.
Kai, mutanen Legas. Ah, har da ƙari. Har da wani ƙari.
Umma, dama gidan ya Harisu muka fara zuwa muka tadda gidan a kulle.
Ai yayanku ya je ya ɗibo bashin jama'a ya cinye. Shi yasa da ya cinye aka kore shi ya ba su gidan ma da ya gina. Shi ne na gina wannan gidan. Ka ganna na dawo ciki na zauna.
Shi yayi Harisu ne haka?
Kai ma dai ka gani.
To me kashi cikin wannan musibar kuma? Umma.
To, kai ma dai ka faɗi.
Amma gaskiya in ya haka nake bi kyauta ba wallahi.
To, gaya maka.
Allah ya sauke.
Amin. To, ya ikon ya kuma sana'a.
Kasuwa ai alhamdulillah. Dama ni ina harkar takalma ne, shi kuma yana harkokin kayan waya.
Haka ake so. Ai wannan al'amari a rayuwa ta duniya. Idan kana neman abu, nemansa za ka yi bakin rai bakin fama. Da ƙarfinka ba ka zama. Mu kuma muna nan iyaye muna taya ku da addu'a. Saboda kun san cewa addu'an iyaye baya faɗuwa ƙasa banza. Kuma idan na samu 'yan kuɗi, har gurin wa'innan malaman na kan ɗan mimmiƙa musu taya ni da addu'a. Ka san ni kaɗai jiki na tsufa ba zan iya yi duka ba.
To ai gashi mun ga amfanin addu'a da yake kuma Allah ya saka da alheri.
Kai, amin, duk na samu ma kaiwa nake muku addu'a.
Umma, ga wannan ni wanda na samu na kawo miki sai a ɗan yi maleji da shi. Ke ki maleji da shi.
Ni ma ganawa.
Har da ƙari. Alhamdulillahi. Kaga shi yasa da yake shashancin sa ko kula su shi ban yi ba. Ba dan komai ba sai na duba ba shi kaɗai na haifa ba, kuna da yawa. Alhamdulillahi. Ah, na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Wata uwa na sanya
Amin amin.
To ai.
Umma, dama a cikin wannan shaddojin da muka kawo guda biyu shi muka kawo ma muna son za mu kai masa.
Kai ka rufe min baki da Allah. Ba abin da za a bashi a nan kayan gaba ɗaya. Dukkan kayan nan ba a ko daidai da tsike ba abin da zai gani.
Umma, to ai yayanmu ne fa.
Kafin ya zama yayan naku ainihin sanda na haife ku sannan shi ya zama yayan naku, ko ba a yi haka ba ne? Inda ban haife ku ba ai shi ba zai zama yayan ku ba ko? Saboda haka ba na son a bashi komai a cikin wannan kayan. Duka ni zan riƙe su. Menene kuma? Ai na haife ku. To tun da ni na haife ku, har na haife ku gaba ɗayan ku. Ba ku da magana sai abin da na ga dama na ga ya dace in shi zan yi. Kuma ba wanda zai samu, har maƙotan nan ba wanda za a ba, kuma bakin ku gum. Kada ku kuskura ka gaya mu wani. Ba na so. Sai dai kuma dama kamar na sani za ku zo sai na siya nama da yawa. Barin tashi in je muku farfesu ku sha ku ji daɗi, ku san cewa kun dawo gida gurin mahaifiya ko.
Wace iri ce wannan waza ya ban amsa? Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce. Wata uwa, wata uwa.
Magashi. Yaushe kuka zo?
Ai, wallahi ɗazu muka shigo muka ce dama ba mu san inda kake ba shine muka biyo hanya.
Allah sarki.
Ashe a nan kake ɗan yin aikin naka?
Ƙwarai. Ai wannan shine hanyar cin abincin nawa.
Allah sarki. To dama muna so mu yi magana da kai ne idan babu damuwa.
Ah, ba matsala, ga guri na sai mu zauna mai magana.
Yaya, dama ba wani abu ne ya sa muka zo wurinka. Saboda mun ji irin dangantakar da take tsakaninka da mahaifiyarmu. Har ga Allah mun san dai kai babban wanmu ne. Uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da kai. To amma irin abubuwan da suke faruwa tsakaninka da mahaifiyarmu ba ma jin daɗi. Dalilin hakan ne ma ya sa bayan mun dawo daga Lagos akwai yan tsarabar da muka kawo maka, muna so mu zo mu kawo maka ta hana mu. To mu dai gaskiya har ga Allah abin baya yi mana daɗi. Kuma mu mun riga mun san cewa baka da laifi a cikin wannan abin da yake faruwa. Shi yasa muka zo mu gaya maka.
Ba damuwa.
Wata uwa, wata uwa.
Ai ni sai dai muku godiya ma saboda zuwa da kuka yi.
Sanya ‘ya'yanta kan
Abin da nake so da ku shine mu haɗa kanmu saboda mu ƴan uwan juna ne. Duk abin da mahaifiyarmu za ta yi kuma mu yi haƙuri da shi saboda uwa uwa ce, ba mu isa mu bijire mata ba. Kun ji ko?
Duk da dai ta hana mu taimaka maka, amma ni da magaji muka haɗa wannan. Muka ga ya kamata mu baka don ka toshe wata kafar da ita.
Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce.
Kar ka damu yanzu. Ba komai. Ba sai kun bani ba. Tunda har ta nuna ba ta so wani abin ku ya shigo hannuna. To idan kuka yi haka kamar kun bijire wa umarninta ne. Kuma ni ba zan so a ce kun bijire wa umarninta ba. Saboda ina so kullum ku kasance cikin albarkata.
Amma yaya mu.
Iya, ziyarar da kuka kawo min kawai ta ishe ni. Ita ma ta biya buƙata kuma ina muku godiya akan haka. Abin da zan ce muku shine ina muku addu'a Ubangiji Allah ya ba ku nasara akan harkar kasuwanci. Kun ji?
Amin.
Ba ku.
Mun gode.
Madam.
Mun gode.
Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce. Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce. Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce. Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. San da zuwa.
Zainab, sai yanzu ake sharan ne?
Na'am. Wallahi na tsaya na sami shi ya fita.
To, mai gidan baya nan ne?
Eh, ya fita.
Mu shiga to daga ciki. Bismillah.
Sannu Umma, ina kwana?
Lafiya ƙalau. Zainabu.
Kuma dan Allah ki haƙuri, kin ji ni shiru ko? Jiya na so zuwa gidan in kawo miki saƙonki. To wallahi kin ga wani adashi na shiga matar take ta min yawo da hankali.
Haba Zainabu. A ce ‘yar 5,000 ta gagare ki in ta aike in ta aike. So kike wannan irin rayuwa kike so mu yi da ke? Kin ga fa abin da ɗan uwanki yake nan shi yasa ba ma shiri da shi. Sannan kuma ke kina son ki irin abin da yake yi?
A'a.
To yanzu ya kuke so na yi? So kuke na fita ne bara?
Ki yi haƙuri Umma. Insha Allahu zan nema. Ko rance ne zan samu in kawo miki in Allah ya yarda. Ki yi haƙuri kin ji?
To gaskiya kamata dai ki san yadda zaki. Yanzu to ba wani abin da zan samu in ya so in ɗan riƙe kafin wa'incan su zo.
To bari in duba, na san ba za a rasa ba.
Wata uwa na sanya ‘ya'yanta kan hanya. Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce. Wata uwa na sanya ‘ya'yan abin kunya. Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce. Akwai uwa mai sanya ‘ya'ya
Yanzu wannan me zai ce min?
Ki yi haƙuri.
Kin san fa ina da hawan jini, irin wannan abubuwan da kuke yi sai ya tamun da ciwo. Kuma yanzu wannan kuɗi ba abin da zai mun. Kullum addu'an nan ina sawa a nemi ku. Ba dare ba rana. Wani abun ma da kuɗi na nake sawa a yi muku. Amma duk ba kwa gani. Ya kike so na yi yanzu?
A'a babu Umma, ki yi haƙuri, in Allah ya yarda zan kawo miki duk yadda zan yi in kawo miki insha Allah.
Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce.
Ni wannan kawai sai dai wasa ne.
Wata uwa na sanya ‘ya'yanta kan hanya.
Masha Allah.
Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce.
Yawwa Zainab.
Wata uwa na sanya ‘ya'ya abin kunya. Wata uwa, wata uwa, wata uwa.
Kin dai ji abin da na gaya miki ko?
Akwai uwa mai sanya ‘ya'ya su yau
Na ji mama, insha Allah zan yi ƙoƙari ne.
To shi kenan, sai an jima.
jinya.
To Allah ya kiyaye.
Wata uwa, wata uwa ce. Wace iri ce wannan waza ya ban amsa? Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce.
Tunanina ya gigita. Ba abin da na tarar da ke kina yi ne ya sa ni a cikin wannan yanayi ba. Face kasawa na a matsayina na mijinki. Abin da na tarar da ke kina yi ba halinki ba ne. Zainab, ina so ki gaya min, me na tauye miki a cikin haƙƙoƙinki na matata da har ya sa ki na tarar da ke kina aikata abin da kika aikata?
Baka rage ni da komai ba. Duk abin da na nema a wajenka, kana ƙoƙarin yi min bakin gwargwadon iyawarka. Don na zama ɓarauniya. Bai kamata in zama butul ba. Kana iya ƙoƙarinka don ganin ka sauke haƙoƙina da ke kanka.
To amma duk da haka, ke ce da kanki na tarar da ke kina cajin aljihuna domin ki ɗebi kuɗi. Me za ki da su in kin ɗiba?
Wallahi Umma ce ta sa ni. Umma ce ta buƙaci wasu kuɗi a hannuna. Ba ni da su. Na buga, na buga in ga yadda zan yi in samu kuɗin. Ban samu ba. Ni kuma na rasa yadda zan yi. Ta ce idan ban kawo mata kuɗin nan ba zuwa gobe za ta tsine mu. Shi ne zuciyata ta bani wannan shawara. Amma don Allah ka yafe mu.
Na yafe miki matata. Amma idan irin haka ya sake faruwa, sai ki sanar da ni. Rashin sanar da ni shi zai sa in iya tunanin cewa ba zaman amana muke yi da juna ba.
Ka yi haƙuri. Haƙiƙa na yi kuskure mijina.
Kin ga da kin sanar da ni, duk wannan abin da bai faru ba. Nawa ta ce miki ki bata?
5,000.
Naira 5,000. Ai da kin gaya min tuntuni wannan abin ai da an gama shi. Mahaifiyarki ai mahaifiyata ce. Ga naira 5,000 ɗin. Ki tabbata kin kai mata kuɗin nan yau, kar ki bari ya kai gobe. Saboda yadda ta nuna miki tana da matuƙar buƙatunsu. Idan kika kai mata za ta yi farin ciki kuma za ki samu albarka. Ni ma kuma zan samu lada. Ga kuma naira 1,000 wannan ki shiga mota da shi.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Babu komai Zainab. Babu abin da ba zan iya yi miki ba don samun kwanciyar hankalinki.
Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce. Wata uwa, wata uwa.
Zainabu, ina fata dai an dace.
Eh.
Masha Allah. A'a, to ko ke fa? Yanzu ya kika gani? Wallahi kin kyauta. Sai dai Zainabu sun yi tsofaffi da dai da 'yan sababbin nan. Amma wa'annan Zainabu sun yi tsufa.
Oh, sabo? To ba komai, kawo sai mayar mai zai.
A'a, bari kawai, Allah ya miki albarka.
Wai da sai in bashi ya ba da sabo.
A'a, Allah ya miki albarka. Sannu. Na gode.
Wato al'amarin rayuwar nan, Salisu, yana bani tsoro. Mutane kwata-kwata yanzu sun watsar da zumunci. Kawai kowa abin da al'amarin gabansa kawai ya sa gaba.
Assalamu alaikum.
Ha, wa alaikum salam.
Na gajiya.
Ba gajiya Harisu. An kammala aikin kenan?
Eh, alhamdulillah an kammala. Eh, amma akwai kai uku da suka rage. In na sake dawowa sai in ƙarasa.
Nawa ne balance ɗinka da ya rage?
500 ne.
500?
Eh.
Lallai haka lissafin yake Harisu yadda ya kamata. Ga wannan.
Sai dai kuma ban da canji, bari in nemo canji.
Kar ka damu. Ka je kawai ka yi ma iyali cefane da sauran.
Na gode, Allah ya saka da alheri.
Ba komai Hamisu, ba komai Hamisu, ba komai.
Allah ya saka da alheri.
Sai dai idan an kawo wata motar insha Allah zan neme ka sai in sanar da kai. Sai a zo a fassara shi gaba ɗaya.
To ba eh, ba da na gode insha Allah. Na gode. Allah ya saka da alheri.
Wato gaskiya Aminu ka kyauta. Domin irin wannan bawan Allah gajiyayyu waɗanda suke aikin ƙarfi suna ciyar da iyalinsu. Su ya kamata a rinƙa taimaka mawa.
Ka san wani abu ne? Wannan bawan Allah ko da ba a taimaka ma kowa ba, shi ya kamata a taimaka masa. A da ba ƙaramin attajiri ba ne, amma a yanzu ya samu matsalan karyar arziki.
Ikon Allah, rayuwa kenan.
Ya riƙe manyan kuɗaɗe a ɓangaren kasuwancin shi, amma yanzu abin duk ya canza.
Farin wata fito fito haske gari. Tauraruwa da samaniya ke ce guda. Soyayya ce ta fito da ni a ko'ina an san da ni. Ki zo mu je mu zagaya alkawarin so ki riƙe.
Soyayya ce ta fito da ni ta ko'ina an san da ni. Na zo mu je mu zagaya alƙawarin so na riƙe.
Tarkon soya kama zuciya, gidan sarauta da sarauniya. Na tabbata ba ni shan wuya don adalcinta da gaskiya. Na tabbata na fada a hannu na gari ba ta cutar da ni. Lalle na zama agunta ne, ba za ta so ni in sha wuya.
Masoyina godiya nake in ka kira ni sarauniya. Domin abun sarki gaba ɗaya babu kamar ta a duniya. Ka bani matsayi a gaskiya, hakan ya sa ni ta dariya. Ka nuna babu ni a gunka kai sarki ne ko sarauniya.
Da masoyiya idan ka dace za ka more rayuwa. Makama gaskiya akai mu dace jinin mabayin hawa. Shi ko adalci ki sanya ƙauna kullum ta dinga karuwa. So muka riƙe da kuke gani cikin zaman mu ba mu shan wuya.
Zan ba da shaida ko a ina in ce kana kula da ni. Ko na faɗi ka ko ban faɗi ba na san suna gani. In an tambaye ka mai za ka ce a kai na sanar da ni. Alkhairi zan so ka bayyana kar a yi mana dariya.
Mai zan faɗi akan ke in ba alkhairi san ba zan faɗi shi ba. Manzo ya ce mu furta kairi ko mi shiru me yasa ba zan bi ba.
Dama ni zolaya kawai nake, na san ka san ba ka yin sake. Dukkan halayyar ka na ƙwarai ne, Allah ya ƙara kariya.
Soyayya ce ta fito da ni a ko'ina an san da ni. Ki zo mu je mu zagaya alkawarin so ki riƙe.
Ba gajiya. To ya aka ji da gwagwarmayan kasuwa?
To alhamdulillah.
Kai, Allah ya taimaka.
Amin amin.
Allah ya ba da sa'a sha kasuwa.
Wallahi Allah.
San da zuwa.
San da zuwa.
Yawa sannu.
Me haka? Bilkisu. Kawo shi. Ai, so kike ki ɗauka ki shiga da shi ɗakin ki. Ki je ki abin da aka saba ko? Ki saci na sata ki ban na bari. Ki kai wa ƴan uwa da abokan arzika. Jakan nan a ɗaki na za ta kwana. Ba za ta je ɗakin ki ba bare ki sata.
Wata uwa na sanya ‘ya'yanta kan hanya. Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce. Wata uwa na sanya ‘ya'ya abin kunya.
Wato Harisu, ina son jawo hankalinka a bisa kan wata matsala da ta taso.
Inna lillahi. Wannan kuma wace irin matsala ce?
Wata matsala ce da na gani ta kunno kai da take neman ta shawo kanka. Amma insha Allahu ba za su shawo kanka ba. Shi yasa na zauna nan nake ta addu'a. Kuma akwai wa'inda nake so su daɗa taimaka min da addu'a. Nake son ka kawo wani abu sai aka yi musu su daɗa taimaka min da addu'a.
Ba damuwa. Eh, zan bayar. Zan bayar.
Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce. Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce. Wata uwa na sanya ‘ya'yanta kan hanya. Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce. Wata uwa na sanya ‘ya'ya abin kunya. Wata uwa, wata
Yawwa, dan albarka.
Insha Allah. In bai isa ba sai a ƙara.
Ai, ba damuwa. Eh, zan je dai in fara kai wannan abin da suka ce. In ma da ƙari zan dawo in gaya maka.
To ba da.
In ya so sai a nema, amma dai a tanaji ƙarin a aji a gefe saboda kar a zo nima ba a samu ba. Yawa, Allah ya maka albarka. Muna nan muna gaya ma Allah. In Allah da ba za su ci galban ka ba da ikon Allah.
Insha Allah.
Ga wannan.
Ka kai mishi ɗinkunan nan ka ce ya zaɓan min styles masu kyau. Goben Allah ya kai mu zan zo in bashi kuɗin.
Kai kai kai! Ina saka?
Ni ce na bashi zai kai min ɗinki saboda ankon da za mu.
Ayyo, kuɗin da kike sacewa shine kike tattarawa kike siyan kaya za ki aika da shi gidanku. Ko? Gani? Na gani, buɗe su. Har su ba abin da za ka gaya mun. Na gani da idanuna. Wannan yarinyar duk gata take a gindin wannan yarinyar, duk abin da ka samu akan ta yake ƙarewa. Ta yaushe za a ci gaba da zama a haka?
Umma, anko ne fa aka kawo. Na biki ne da za a yi na 'yar uwarta. Ni kuma sai na ga cewa ya dace in ba ta ta ɗinka wannan ankon. Kuma kuɗin nan ba wani kuɗi ba ne mai yawa, 3,000 ne fa kawai.
To watanni zamana a gidan nan a banza kenan nake zaune. Ban cancanci idan za ka yi wani abu ka sanar da ni ba kenan ko? Ka girma, ka yi gaban kanka, sai yadda ta ga dama yarinyar nan za ta yi da kai. Hmm? To shi kenan, ba damuwa.
Ki haƙuri Umma, an dai wannan amma in Allah ya da nan gaba zan ƙara yin. Ga wannan. Ke ma sai ki siyo.
To, na gode. Ka gani ma yanzu sai in je in sinawa. Shi kenan. Na yafe maka. Na yafe maka ba komai. Amma fa a dinga kiyayewa. Saboda ba zai yiwu a ce komai ka tattara ka miƙa ma wannan yarinyar ba. Ita 'yar cin arziki ce. Dole ni ne na haife ka. Duk abin da za ka yi, ni za ka fara ma kafin kai mata. Allah ya kyauta. Ta je ta ɗinka ba komai. Ni ma zan je in sinawa. Na gode. Dan albarka.
Amma ni dai na tabbata ba kowace mace bace za ta iya jure irin waɗannan abubuwan da ake mata a gidan nan. Gaskiya cin mutuncin ya fara yawa.
Ki haƙuri.
Kin ji ko? Saboda ni na san cewa wannan abin ba mai ɗaurewa ba ne. Ki yi haƙuri har Allah ya sa a rabu lafiya.
Magaji. Yusuf. To, ba zai yiwu ku zauna a gidan nan riɗa-riɗa da ku ana ciyar da ku ba. Ba zai yiwu ba. Dole ku tashi ku je ku nemi na kanku domin ku taimaka ma kanku. Ya za a yi wa haka? Ni wallahi ba zan haifi ɗa in zauna ina ba shi abinci ba tare da ya tashi ya taimaki kanshi ba. Idan ku jin gaya muku.
Haba Umma, ai haƙuri ake yi. Shi zafin nema ba za ka taɓa tara arziki ba. Haƙuri ake har sai lokacin da Allah ya kawo.
Ai, to, haka ko? To ai ko da kake zaune dole sai ka fita ka nema. Ni fa duk ɗan da nake tare da shi in yana son mu zauna lafiya da shi, to dole ne ya je nemi kuɗi ko talin kaka ya kawo min. Don ba zai taɓa yiwuwa in zauna da shi haka kawai ba wani abin arziki ba.
Umma, mun ji shawarar ki kuma Allah da za mu ɗauka. Amma abin da muke so da ke shine ki riƙe mana addu'a, Ubangiji Allah ya ba mu arzikin mai amfani.
Tabdijan. Sai in zauna kawai in ta muku addu'a a banza, ku kuna zaune kuna kwance a gida ana baku kuna ci, ba zai yiwu ba. In dinga addu'a yana bin titi yana ta tafiya ba inda zai sauka. Ba zan yi haka ba. Sai dai ku je ku nema, kowa ya tashi ya nemi na kansa.
Umma, haƙuri zaki. Yaran da kike gani kamata ki riƙa haƙuri a kansu, kar ki riƙa zafafawa. Saboda idan kina zafafawa yanzu za su yi ƙoƙarin ganin cewa sai sun burge ki sun samu kuɗi ko talin ƙaƙa. Hakan yana iya jefa su wata hanyar hallaka domin su samu kuɗi.
So kake kai kaɗai kai ta wahala da ni, sufa naka ba zai ishe ni ba. Amma kaga idan suka tashi suka nema, ai Hausa sun ce hannu ɗaya bai ɗaukan jinka. Ka kawo suka kawo sai a haɗa, kaga sai su yi kauri. Amma kai kaɗai ban yarda da haka ba.
Haƙurin nan da shi zaki, duk abin da kike buƙata daidai gwargwado zan ga cewa na miki. Saboda haka da Allah ki ƙyale su kawai.
To, ni dai ina so dole su nema. Ku tashi ku tafi, zan yi magana da ɗana.
Wai a ce mu da mahaifiyarmu kan ba ita haife mu ba, saboda dai kawai ba mu da kuɗi.
Abin da ya kamata mu yi shine duk inda kuɗi suke mu tafi mu je mu nemo su. Idan muka same su, idan muka dawo na san za mu samu kyakkyawar kulawa da yabo a wurin mahaifiyarmu. Idan ba haka muka yi ba, to gaskiya akwai matsala.
To, ni dai na ga duk wata buga-buga da ya kamata a ce min muna yin ta. Sai dai har yanzu babu wani labari. Amma me zai hana mu tafi Legas ko a can za mu iya dacewa?
Amma ba ka kawo shawara mai kyau. Can ɗin ya kamata mu tafi. Kaga idan muka je muka samu kuɗin sai mu dawo.
Umma, to dama ina son miki wani albishir. Bana in Allah ya yarda za ki ƙasa mai tsarki ki sauke farali. Na biya miki kujera.
To, na gode. Allah ya saka da alheri.
Kuma babbar kujera fa na biya miki ba ma ƙarama ba.
To, yanzu babban kujeran za ta kai nawa?
600,000 ne.
Babban kuɗi kenan ai. Ina? Ai, kawai a bani kuɗin jajari.
A'a. To amma Umma, me zai hana ki je ki sauke farali?
Rufe baki. Wai ke wa sa baki ki a cikin wannan magana ne? Wallahi ina gaya miki, magana tsakanin ɗa da uwa ba a san idan kika sake samun baki sai ranki ya ɓaci. Ba abin da ya dame ki cikin wannan.
Zan je ba tunda na taɓa zuwa a bani kuɗi na in ja jari.
Umma, wani da abin da nake dubawa da yake zuwan da kika yi a baya, Umar kika ji. Kuma kin ga haji ita ce farilla. Ko ba haka ba? Sai nake gani ya kamata a ce kin sauke faralli ko?
Lokacin da na tafi Maka, lokacin kana ƙarami kuma umara na tafi. Kaga idan kuɗin suka ƙaru nan gaba sai in ƙara koma ai. In dai ana so a gama lafiya a bani. Eh, shi kenan.
Haihuwa ta yi ranarta. Allah ya mai shani dan shinki.
Amin.
Allah ya sa mu a dan shinki.
Ni yaushe zan yadda in haifi ɗa a cikina a ci an waye gari wata banza ta zo ta kama shi ta kanannaɗe shi sai yadda ta ga dama. Ba haife ta ba. Ba zan taɓa yadda da wannan ba. Ai, ku kuka yi sake. Shi yasa haka ta faru da ku.
Ni yanzu ga su surukaina ina ji ina gani. Komai sai a yi a gidan nan, amma iyaka ta ido. Komai zan yi a gidan nan. Abu ya fi ƙarfi na daga ne musu magana yara na sai su hawo ni kamar su suka haifa min ɗan. Abu ya fi ƙarfi na sai dai in sa ido in kallo.
Ai ku kuka yi sake. Ni? Ba dai ni ba. Da ta ci gyaran muryata dole ta natsu. Ba zan haifi ɗa. Ai ita cin arziki ce. Cin arziki ta zo yi nan gidan. In haifi ɗan in gama wahala da shi. Rana ɗaya aure ta ci arziki sannan ta ce tafi ni iko. Ai ba a haife ta ba. Allah ba a haife ta ba. Ke kika ga dama. Ci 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 ci. Ci.
Gaskiya ne, ai ni na yi sake.
Ai kar ki damu kawai ki ci goma irin wannan ma idan na zo. Zan ce ta dafo ta kawo kuma za ki ci.
Ni wane ne? Ai na yi sake. Ai gidana ni da surukaina tsakanina da su sai hangen nesa. Ni na isa in ce wani abu ma a gidan nan? Yara na sai su kagwalgwalo min kamar za su cinye ni. Abu ya fi ƙarfi na.
Ina. To ni baki san wani abu ba. Wallahi ko gyaran murya ta ta ji.
Hajiya kin ga aiki.
Ga aiki Basiru.
A to.
Aiki yayi kyau kamar yadda nake so.
Yawwa, haka ake so.
Wallahi yayi. To yanzu da me da me ake da buƙata?
Eh to, Hajiya in dai son samu ne muna da buƙatar yashi tifa biyu. Saboda akwai 'yan ƙarasa ba mu ƙarasa windo ba, sannan muna da buƙatar ƙofofi su ma. Eh.
To shikenan. To da Allah Basiru, idan aka kawo kayan nan a taimaka min a yi da